Gabatar da wannan lacca, alhamdulillah. A cikin alƙawuran da mun kai, saura ƙwaya ɗaya, shine karatun mata gobe Allah ya mana rai da ƙarfe 9. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba da iko a gabatar da wannan karatun lami lafiya kamar yadda aka yi huɗuba da sallah da kuma wannan lacca ta dare. Muna roƙon Allah yadda ya kawo malam lafiya ƙalau, cikin raha da jin daɗi ya gabatar da waɗannan abubuwa, Allah ya mai da shi cikin iyalansa lafiya. Ku yi haƙuri, ba ni zan yi ta'aliki ba, zan gabatar da mai ta'aliki. Amma akwai wata 'yar mulahaza da zan yi kafin in gabatar da mai ta'aliki. Akwai wasu abubuwa guda biyu, ku daina jin mamakin kun ji su ga ɗalibin da Allah ya ji kan Albani shi ne ya dasa shi. Abin da ya sa ban ɓata makaina lokaci doguwar sanarwa ko gabatarwa ba, sai na gabatar da wani an san waye. Allah ya tsare mana su, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Wanda ka sani tun Albani na raye, in mura ta dame shi, in ya tashi shi yake hawa. To sai ka ji mamakin cewa Albanin da yau ba shi duniya shekara 11, idan an samu in wata waƙi'a ta zo, sai a yanko clip ɗin shi sai a sa, sai ka je yana ba da amsa tambayar da aka yi a jiya. Tambayar da an kai a yau, sai ka ji Albani yana ba da amsa, yana kabarin shekara 11. Sai ka ji mamakin ɗalibinsa, na'ibinsa, wakilinsa ya yi magana ta yi daidai da kai abin da kake yi, kawai ka gyara. Sannan har duniya ta tashi babu wata rana da ɗalibin da Albani ne ya karanta da shi zai koyar da kai lalaci. Malam Dawudu Zahiri ya gaya mini baki da baki, kuma na ji ya faɗa a kasa, ya ce da haggori ake mana, ana mana dariya, ana ta malamin ku ya koma sai da aza. Albani ya je ya saro azara ya sayar, ya saro manja ya sayar, ya ce zan nemi kuɗi in gina makaranta, ba za su karantar da ku lalaci ba. Don haka kalmar da malam ya ce kun tare a bariki, in kun ji zafi ku ƙara, ba za su daina ba, haka su. Kun fahimci wannan? Allah ka yahi muna. Ba za su taɓa karantar da ku ku lalace ba, ba a koya musu wannan ba. Kowa ya zabura ya nemi na kai shi. Dibo, kun ga wannan mai ɗau mai rikodin ɗin shi, wannan wanda ya sa hula yanzu tun ɗazu a yi da hula, wannan daga zuba yake, wannan tare suke, lakcara ne a AB. Shi mai rikodin ɗin lakcara ne a AB. Kun ga wannan mai rikodin ɗin na biyu, kun gan shi, lauyan Darul Hadisi ne, lauya ne, cikakken lauya. Kun ga wannan mai takunkumin nan, tare suke, ƙwararren injiniya. Waɗannan ne za su zo su hau mumbari su ce ku zauna. Assalamu alaikum. Kun ji kuna son wata rana ya dawo ko a tsaya nan? To irin wannan zai yi in Allah ya yarda. Kuma wallahi da gangan, amdan fa'alnahu, mu mun san haka za a ishe ta muka zuwa kwance muke. Yara matasa ga lattara na yawon da'awa tare da malamai. Yaro daga ka gama figaggiyar NCE ko diploma ko digiri, kawai ka zauna kai ta zagin gwamnati babu aiki. Ga lattara, kai kuma awa wa ai kasa da kai. Sai ya ce ku yi noma, kuma sai nuna lattara ya ce kai manomi ne. Wallahi wallahi ‘yan arewa, wallahi wallahi iskancin da muke ciki sai mun yadda za mu gyara sannan ya gyara. Ku ƙara ba mu goyon baya ta kowane ɓangare, ire-iren waɗannan malamai duk faɗin ƙasar na ayin da suke. Bi iznillahi ta'ala in muna rayu sai sun zo wurin. Kun san na taɓa gaya muku wannan magana tun a baya. Fa bi iznillahi ta'ala ɗaya bayan ɗaya, kuma malam insha Allah in Allah ya so nan ya zama mashi kamar gida.
Ba ku ji ɗazu ya fara magana a bashi mata ba, babu ruwan. Allah, babu ruwan. Allah ka shirye ta. A Shek Musa muna zuwa wa zo ke ta'aliki na minti 5 ka gabatar, sai a zo a kira sallah, sai a yi sallah, ko kuma ladan ya kira sallah bayan ta'aliki sai a tashi.
A yi ta'aliki ne.
Sannan
A yi ta'aliki ne.
Allah ka ƙara mara yawan ma albarka. Gobe duk ku taro matan ku, ku kawo, ku tara mu da su, ku tafiya. Assalamu alaikum.
Ba ka zauna mana.
A yi haƙuri, ba musu zan iya malam ba, ya ce ta aliki da ni aikin sani ta aliki a kan malam. Illa dai kun sa albarka. Malam, Allah ya saka da kai.
Amin.
Kafin nan yan agaji za su zagaya wani don ci gaba da ayyukan addini da raya a sauransu da ina fata kuma nan gaba.
Wani Allah kar a yamu su wani kan suka zagaya, kar ku bi gaban masu wuri.
Wato abin da zan ci gaskiya, malam abu biyu ya yi, duk da cewa ɗaya ahadu ya toshi ya yi. An kira malam ne ya yi wa'azi, amma sai zo ya yi wa'azi kuma ya ilmantar. Akwai malamin da in ya zauna a kan kujera akwai wa'azi ne, akwai wanda kuma ilimi kawai yake bayarwa, zai ba da ilimi. Amma malam ya yi wa'azi kuma ya bayar da ilimi, musamman ‘yan uwa, musamman kuma wallahi ya sauke amana. Ba dan kai ya zama kamar mai da abin da malam ya yi faɗa da sai in ce ba wani abun mamaki. Larabawa suna cewa idza urifa sababu batala al'ajabu. Kai da kan kura ka san za ta ci akuya. Allah ya cikin malam Albani ya ce barin karantarwar musulunci ne ya sa kwakwalwar mu ta daskare. Ya ce jumudi ya kashe mu, babu abin da muke tunanin meye daidai sai dai meye ake yi. To wannan zuwa ya karantar da mu meye ya kamata, meye daidai, ba meye ake yi ba. Abin da yasa nake wannan maganar, ku bari wani yana nan zai koma gefe kamar da malam zai zama gefe gefe ko wala ta kai shi nesa ɗan islamiyya zai je ya ce an ji an gayyato malami tun daga Zariya, mun zo mun zauna, ni ban ji wata aya ko wani irabi da yayi irabi ko kaza ko kaza ba, kawai su yi. Wannan yana na tunanin wani. To wannan kai wannan jimudin ne da ya kashe ka, ka kasa gane cewa watakila ma baka taɓa jin karatu mai muhimmancin wannan. Lokacin da malam yana raye, Allah ya gafarta masa, ni ban taɓa ganin malam Albani ba har Allah ya karɓi rayuwar shi, taɓa ganin sa. Amma ba na jin akwai wani malami wanda karatun sa ya yi tasiri a rayuwa ta kan shi. Lokacin da yana raye, akwai ɗaliban ilimin da ke cewa ba na iya sauraron Albani, saboda idan ya zauna kawai labari yake bada. Yau Albani ya bar duniya, duk an ajiye karatun malamai, kai tun ba aya da hadisi ba a sauraron ka, ko kuma Albani ya saurara kuma sai amfani, saboda yana gaya mutane abin da ya kamata. Wallahi matasa, matasa ga wasu nan ce wannan da su ko jiya da Allah ba haka ba. Kuna son aure, kuna son gida, kuna son motar hawa. Yanzu malam ya kawo ayar da ta ce duka waɗannan abubuwa Allah ne ya ƙawata wa ɗan. Kun ga zaman na a ƙofar gida? Kun ga kallon wannan masu rawa a TikTok? Duk ba za su kawo wannan ba. Na ji daɗi. Kuma kun sani, in ba ku sani ba ku tambayi malam Jayan, ni ban taɓa ganin malam ba sai yau. Ban taɓa ganin shi ba. Kuma ko yau da ya zo da muka je muka sauke shi, ni baya baya nake, domin su malam Jayan bisa ga yau suka san shi.
Amma dai abin da na ji daɗi, wannan magana da ya faɗa, duk wanda ya ce Najeriya, musamman ta ta arewa, ko talauci, wallahi ƙarya yake. Talauci ba mu da shi, kawai lalaci yake damunka. Kana nan kana yin yadda ake yi, ka ƙi kai yadda ya dace. Kawai kai malamin islamiyya ne, wata ya ƙare an baka albashi 25,000. Malam, kana cewa nan Abuja kuɗin Najeriya na hannun mu, ka faɗi wannan abin bari da
Zan ta faɗi kuma.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, a nan unguwar akwai makarantar da ake biyan albashi ₦7,000, ₦5,000. Boko, ba islamiyya ba.
Boko.
Boko. Wata ya ƙare a ɗauki ₦7,000 a ba wa mutum a matsayin malamin makaranta. Da Allah, wani yana da hankali? Idan wani ya zo da safe ya kwashe shara a gidan ku abin babu, ka tambaye shi ya gaya ma tsakanin shi da Allah, da ya kwaso shara a gidaje 10 kafin ya zo gidan, nawa ya haɗa? Tambaye shi, tambaye shi. Da haka wannan irin wannan karatu, wallahi shi al'umma muke buƙata, kuma shi aka rasa. Ku yi haƙuri, duk malamin da muka san ba irin wannan gaskiya zai gaya muku ma ba za mu kira shi. Yanzu malam ya ce a nemi gona ko?
Wallahi tallahi ba mu
Malam ya ce a nemi gona. To ni ba na ganin wannan umarnin fa da malam ya bayar ko wannan shawara da mu fa yake. Wayannan mutanen da zaka je ka karantar da 'ya'yansu, mutum ya kama maka 'ya'yansa guda bakwai, ya ce ma nawa ne kuɗin fom, nawa ne kuɗin tam, ka yi masa lissafi. Ya ce, "Kai malam, 7,000 ba. Malam, ba ku san yanayin da ake ciki ba ne." Bakwai sau bakwai nawa kenan? Ya ce ta ai malam ana cire, idan ma ka sake cire mai ɗaya, haka ne? Idan ya tashi sai ce, to ga wannan a fara rikewa mu gani kafin ƙarshen wata. Wallahi tallahi wani sai bayan shekara 3 zai shi sun ce makarantar ba a kai. An fa gama. Kar wannan ya hana ka zuwa gona. Idan Allah ya sako ruwa, bar makarantar ka tafi gona, ka je ka yi noma. Idan ka zo kana da buhu 15 da ka ajiye, wannan na ci ne, kana da wasu 30 na sayarwa ne, suna can a ƙauye ka ajiye, zo ka karantar da 'ya'yan. Idan ka ga babansu yana ɗan haka haka, ka ɗauko buhun masara ka ce ka kai wa babansu. To me asarar mu karantar da 'ya'yanka mu baka abinci? Ba wata asara. Da haka malamai, ku fita ku yi noma. Na kira ku malamai domin duk yadda mutane suke, masu koya musu addini su ne malamansu. Amma abin da nake nufi, ‘yan uwana ɗalibai, mu je mu yi noma. Allah bai da mugunta. Duk duniya babu mai kirkin Allah. Allah ya fi kowa kirki, shi yasa ba mai nema ya hana shi. Babu wanda zai nema Allah ya hana shi. Da haka mu fita mu je mu nema a wurin Allah, mu zo mu karantar da addini. Wanda yake buƙatar taimako, mu taimake shi da aljihu mu kafin mu taimake shi. Wannan ita ce da'awar wa'annan bayin Allah. Buƙatar mu ta ƙulla alaƙar mu da su buƙata ce ta dole. Ba mu da wata mafita sai mun dawo mun yi tsari irin nasu. Amma wannan abin na addini tamkar siyasa ba zai kai mu ba. Addini ya zama kamar wata jam'iyyar siyasa. Yanzu haka akwai wanda ba zo wa'azin nan ba yau nan, kuma na san su. Me matsalar? Su malam da yana nesa da ni. Na sani. Dan Allah, wani addini ne ko siyasa? Siyasar ma ta hauka. Ai ko siyasa in kana ta hankali, idan aka jawo alheri garin ku, za ka zo ka rufe bayan wannan alheri. To babu abin da zai sa a bar wannan haukan da shirmen Sai idan an ɗauki wannan karatun cewa kai fa da kake islamiyyar nan, wannan littafin da kake karanta wa yara ko man rabbuka ko rabbi Allahu allazi khalaqani ko wa rabbani bi ni'amihi ko, sai ka ji a ranka aikin manzon Allah ka ne. Amma wallahi in dai aikin yadda masa wallahi sai ka bashi, kuma sai zaka bashi ka makara. Shekarar ka 30 kana son aure, ba za a baka iya ba sai ka bada miliyan 1.5, sai ka kashe ta wallahi. Duk wannan wa'azin da malaman nan suke yi. Kazu malam ya yi nasiha akan aure cewa mu dawo da shi irin da musulunci. Kawai kana so a baka mata, ka je in ka samu kuɗi ka je Dubai ka yi mata odar kaya, wannan ruwanku ne kai da ita. Bayan mun fita wani aboki na ke ce mu yau wa'azin nan fa ya latsa mutane, na ce wallahi ko kai bai latsa ka ba. Haka na gaya masa wallahi, yana nan yanzu. Na ce kanan ne kana kana. Amma ku masu karantar da addini, ku ne za ku canja al'umma. Ku zo mu yi abin da ya dace, mu bar mutane suna yin abin da suka ga shi ake yi har su gane cewa abin da ya dace shi wancan dace. Amma ka hau mimbari ka karantar da al'umma, ka gaya musu gaskiya, amma idan ka tashi ne sai ka ce ya ake yi. Abin kunya fa yau ya ƙare a al'ummar mu fa. Ahlus sunna muke kiran kanmu, wai ahlus sunna muke kiran kanmu wai, amma idan aka zo maganar aure, shugaba ka yi haƙuri, zai bada misali da ɗan kai ko shugaban izalar wancan garin ne ɗansa ya zo gidan shugaban izalar wancan garin neman aure. Idan aka zo aka zauna aka fidda sadaki, aka ce sadaki kaza, sauran abin da ya rage a auren face za a je a tambayi mata ya ake ya ake yi. Idan wani abu ya biyo bayan ta, to ba an yi magana a ce to kai baka san yadda ake yi baka tambaya gidan kuma ka tambayi mata mana ya ake yi. Kai ka ɗauka manzo Allah sallallahu alaihi ya zo duniya ne kaɗai ya koya mutane su yi sallah? Inda haka ne wani faɗa shi?
Babu.
Wa'annan baƙaƙen al'adu, wa'annan miyagun ɗabi'u da suka hana tattalin arzikin kowa ci gaba.
Ana da karya iyaye.
Yanzu ba mala ya ce a noma ba, wallahi in ka noma buhu 20 aka yi auren kanwar ka, in dai kana da kirki ba dai za ka iya sayan taki kamar
Saboda
auren kanwar ka kawai ya karya ma jarin nan.
Abin da bai shafe ka ba.
Mutum ɗaya ne zai yi aure daga nan Abuja, tafiyar kilomita 500 ko 700, sai a je islamiyya 10 babu malamai, wasu ta ɗaura aure.
Wallahi. Talat.
Wata rana
Yau malam yani takwas ake ɗaura ma aure gidansu yammanci da kyau.
Ga malam gidansu yara takwas ake ɗaura aure, ya ma manta a ɗaura aure ya taho karatu. Kaga abin da ya dace ba abin da ake yi ba. A yayin da ni kuma yau an mun kira ya fi 10 a gidanmu ana yin aure a gidanmu, me yasa ban je ba? Sai na kashe 50,000 ya kuɗin mota zuwa dawowa, to me yasa ban je ba? Me yasa ban je ba? Akwai ire-ire na mun iya ƴaƴan maman mu 10 ne, amma ni kaɗai me yasa ban je ba? Saboda haka ake yi. Ya kamata yanzu in dunkule 50,000 ne in tafi. Idan na je gidan kuma in hau mashin yi tafiyar awa 3 kafin in je inda za a ɗauro auren, kawai in je a shiga ɗaura auren a ce wani ma ya zo.
Dole ka tana arzikin mutane da
Dan Allah, in kai da kake karantar da mutane addini ba za ka iya raba su da wannan fitinar ba, da Allah a je littafin ka kawai ka tafi gona ko ka tafi farke ka. Wannan abun ya hana tattalin arziki, ya hana auren ma. Bako na zo daga Bauchi ce bana ana aure, na ce a can wajen ba. Ya ce an ɗaura 60 a Ningi ranar wata juma'a wani masallaci, na ce nan garin kuma har baɗi yanzu ba za a ɗaura 60 ba. Sabida malam ka yi haƙuri, ina tonon asiri a gaban Saboda wata rana in ka dawo ko Abuja an gayyace ka wata unguwar, ka san halin da muke ciki.
A ya kyau. Gaskiya ne.
Da yanzu nan za ka ce ga miliyan 100, kowace budurwa za a siyo mata kaya na 700,000, za ka ba wa angon 300,000 shi kuma ya yi lefe. Kafin sati, ‘yan mata 100 da za a ba wannan a ɗaura musu aure a nan masallacin, sai mun cire wasu mun zubar. Mafi yawan mutanen da suke nan wurin ba irin nawa masu farin gashi, suna da 'ya'ya suna son aure, 'ya'yansu maza suna da 'ya'ya mata suna son aure, amma wallahi ba za a yi auren ba sai an kashe miliyan 3. Kuma duk Ahlus sunna mutane wai ana jiran ɓangaren ango su kashe miliyan 1.5, ɓangaren amarya su kashe miliyan 1.5 kafin a yi auren. Kuma wani baban amaryar bai taɓa ganin miliyan ba ko a hannun wani. Wani angon da shi da baban shi da kakan shi ba su taɓa ganin miliyan 1 ba. Sannan kuma akwai ƙannansa 'yan mata guda uku, duka aure suke shi. Kuma sannan shi wannan mai son auren, malam, bai faɗa aiki.
To ba.
Kuma laifin Tinubu ne.
Duk da haka.
Kuma laifin Tinubu ne. Yanzu wannan al'ummar ce za ka zo kana musu irabin aya? Shi suke buƙata? Su suke buƙatar mustalahul hadith? Su suke buƙatar qawaidul fiqhiyya? Ka cire musu wannan tsatsar da take damun kwakwalwarsu, su ma gane inda suka dosa tukuna. Dan rayuwar duniyar ma da suke so su more, ba su ma san ta ba, su iya ta ba. To mallam ya share muku fage, ustazan Abuja, wa'azi ya canja. Allah ya ji kamar algarkar ba dan yaro su. Ya ce a ɗauko karatun daga duniyar littafi a kawo shi duniyar aiki da wallahi tallahi malamai ku shugaban addini, shugaban addini, ku ji tsoron Allah. Ku za ku fara rushe al'adun nan a gidajen ku, mutane su koyi. Wani in za a yi kai ka kira ruwan nan ba.
Wannan iyakar gaskiya ce. In za a yi aiki.
A wajen malamai ake koyan addini, wajen su ba za a koyi rayuwa. Yaushe za a koya wa mutane addini kaza suna koya maka rayuwa? A yi haƙuri, kada ya zama yana mai tawazi.
Yana da
Mala, Allah ya saka da alkhairi. Malamai, Allah ya saka muku da alkhairi. Kun dai ji babu matacce, ba gawa, ba su mamme, haka makaranta Albani take. Amma fa kun san aiki ne jama'a, malam aiki ne, kuma aikin nan al'umma ya mawa. Kuma yana faɗa, yana faɗa, yana yawan faɗa, ya ce shi aikin mai gidansa yake yi. Waye? Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ce shi ya fi ƙarfi wa duk wata gwamnati aiki, baya aikin gwamnati. Ya yi karatun da ya kamata wa gwamnati aiki, ya ce aikin gwamnati ba zai bari wa manzon Allah na shi. Da haka aikin manzon Allah zai yi. Ya ce kujeran nan tashi, ya ce ta fi duk ta wani masaraki da wani shugaban kasa da wani waye, saboda tana amfanar kowa ne. Yanzu waye sai ce kar Allah ya biya shi wannan aiki? To jama'a, ku yi haƙuri, ba ina karya gwiwar misalai ba. Ni ina so ne mu ma mu dawo mu aikin nan a matsayin aikin manzon Allah ba. Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi kuma ya sa mu ba mu ikon aiki da wannan aikin da Allah.
Ban minti 1.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na ce na ban minti 1. Sai Malam Zayan, da ka gaya man akwai ɗaliban ilimi, da sai mu shirya daura. In aka zo sai mu zo sai mu zauna a fitar da wani littafi da za a karanta na usulul fiqh, usulul tafsir, ulumul qur'an, musalal hadis da nahwu. Aƙalla mu zo mu kwana 5 ko kwana 7, sai mu zo mu zauna mu ga shin za su iya li'irabin da gaske. Kun fahimci wannan? Yanzu ga Malam Mufti, waɗannan darasin da ana yi a majalisun, ana wannan darasin a majalisun wanda na faɗa yanzu, kana bacci ne?
Ɗaliban ilimin sun san ana.
Shekara nawa kai a majalisun mu?
Bari ga mu gaskiya, ni duk Abuja ban da kamar shi. Za ku ina ce mishi mufti, mufti, mufti. A Zariya in ka ce mufti, kowa ya san shi, kowa ya san shi. A majalisi na ne, majalisin Albani ne, majalisin Malam Musa Sabi ne, kowa ya sani. Amma Malam Zayani, in bayan sallah za a shigo a shirya mana wannan, mu zo mu yi mutane wa'azi da ya dace da su, sannan ɗaliban ilimi ko mu shiga aji da su. Kun ji ɗaya? Ko sati ɗaya ba a yi ba, ni da Malam Musa Sahabi, duk wanda ya san Albani ya san waye Musa Sahabi. Ɗalibanmu da muka ce su koma gona, suka ce sun yadda za su koma gona. Hekta 300 muka nemo masu za su noma, za mu rarraba musu je su noma. Kun gano wannan? Kuma za su noma a matsayin nawa nasu ne. Jama'a, ba zai yi mu zauna yanzu malai wata magana duba ku gane ba. Ba ka da kuɗi, ka kasa aure, sai ka ce wai Tinubu ne. Me alaƙar Tinubu da kai?
Saboda Allah.
Na ruwan shi da zamanin mulkin Buhari ya ce matasa malalata ne, aka da zagin shi. Ma ni na ruwana da shugaban kasa. Yana nashi rayuwan, Allah zai tambaye shi. Ina nawa rayuwan, Allah zai tambaye ni. Ba za a tambaye ni shi ba. Saboda haka ta kaina nake yi. Malam, ko wanda dattijo a unguwanmu, malami ne, ni malami na ne. Wani matashi ya zo neman auren yan shi, duk ƴaƴan shi ma da takura ne. Sai ce, nawa za ka iya biyan albashi a sadaki? Ya faɗi kuɗin, ko 200,000 ne ko 150 ne. Sai ce, je ka kawo, in za ka zo ku zo da iyayen. Da ya zo da su, sai ɗauki wani 150 ɗin sai ya bashi. Sai ce, ka je ka shirya mata kayan ɗaki da wannan kuɗin, in ka gama ka gaya ma ranar za a ɗaura maka aure.
Kenan ya raba kanshi da wahala.
Naira 150,000 zai wannan. Ni da ma ni ban yadda ka da ya tun daga auren uwarta kake wahala har aurar da yan da ta haifa. Ba mace kace kana so ba, a baka tsuran mace. Wato gayen ko? Na.
Nan da shekara 15 da suka wuce.
Na.
Haka ne.
A sai ka faɗi wannan abu. Ai sai ka faɗa, ina so.
Ya yi, sun san shi.
Ba shi wireless ko?
Sun san shi.
Ai sai ka faɗa mana wannan.
Sun san shi.
Wannan zai mana Ku haska mana shi sosai.
muhimmanci bai bari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato malam, wata rana malami mai wa'azi mai masallacin Juma'a, makwabcina ne, ba sai na faɗi sunansa ba. Da ikon Allah yana karo da bokiti.
Kaɗan kara ta.
Yana karo da bokiti, ni kuma sai mata suka ce, to ya zai za a aurar da Maryam kuma ba ya da kwakwa. Da ikon Allah da na ji wannan, Allah da nake da fito, da na fito sai na ɗauke shi muka koma gefe. Na ce, malam, wai yaushe za a yi sunna?
Saboda Allah.
Ka haifi ‘'ya'yan nan a sunna. Mai nema sunna. Yaushe za a yi sunna? Sai ce, to za a mata sun fi karɓo. Sai ba ni wannan, ba ni, ba ni, ba ni mijin mai auren ta. Mai auren ta yana kusa, babba ne shi. Da ikon Allah sai na kira shi na ce, malam, ni ne makwacin malam wani. Abin da nake so da kai yanzu, zaka kai ne kake son wacce? Ya ce eh. Ya ce, to malam bai da koko, amma abin da nake so da kai yanzu, faɗi sadaki, ka faɗi sadaki. Ya faɗi sadaki. Na ce, yaushe kake so? Yake ga lokacin da yake so. Ya ce, to wannan ita ce sa rana. Ina shaida ma cewa ni ne wakilin malam, kuma da ikon Allah haka za a yi. Da ikon Allah da na zo na samu malam, na ce, malam, an gama komai. Ya ce kamar a da yake mutumin kamar a na ce an gama komai malam. Ya ce, kaji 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 da ke da neman wannan yarinya kaka. Ya ce, wallahi da wani gani na kai dukkan inda ka kai na. Malam, yanzu dai a taƙaice wannan tun da yake auren da 'ya'ya bai samu wanda take zaune lafiya 'ya'yansu shida ba, sai wannan wanda shi ba Allah da ya kawo sadaki. Na ce masa, Iyaka wannan sadaki kai ka san yadda kake zaune da iyalanka, za ka yi mata kaya daidai da kai, amma wannan ɗan abin da ka ba da iyaka abin da za ka gani kenan. Da ikon Allah ina gama wannan, ni zan aurar da 'ya'ya biyu. Nan gida da na zo na gaya musu, na ce yanayi ya canza. Allah ya sa lokacin nan can zamanin Obasanjo ne, sun san ina da shi, ba yanzu ba ne da za a ce a'a ai baka da shi. Da ikon Allah na ce masu neman ‘ya'yana mutum ya zo da uban shi da babban abokinsa. In ka zo da uban da abokin ubanka da abokan ka guda biyu, saboda za su ji wani abin da ba su saba gani ba. Da suka wani malami shi ma a Jos yake, shi ya rako cikin wannan mutanen wanda za zan ba da wannan ‘ya'yan a wannan lokaci. Da suka zo ya ce, malam, abin da ya sa na ce shi yaron ne ya zo da abokansa, domin kan ku kai musu magana su ɗauka kun ɗebo musu kaya, su ji da bakina. Abin da nake so sadaki, amma ni ka sani ka ga cokali ko cokali ni ba zan baka ba. Wannan sadaki da za ka ba da yana da ƙasa amma sama bai da iyaka, ya kai yadda kai za ka yi sadaki ne. Malamin nan ba abin da ya ce, ya ce Alhaji ana ƙara wa gidan nan albarka, wannan abu ya gagare mu. Mata suna faɗar sadaki na nace Allah ya albarka, yaushe kake so a yi? Ce nan da wata kaza. Ce daidai daidai da kai kai ansa za ka yi. Ni ka ga iyaka abin da zan iya yi ranar da kuka zo in ciyar da ku da abinci. Shi kenan. To mana a taƙaice yanzu dai ƴaƴa na za su kai takwas ko tara akan wannan tsarin da ake. Akan wannan tsarin ake haka kowa a can unguwarmu da na da na biba sai aka yi na ɗebi abin da ba zai yi ba. Wata wai ta malama sai ta ce, to malam ai daurawa ma kaza kaza, wane ne kaza kaza, sai da ta gama haka sai ta ce to daurawa zan bi.
Ko manzo Allah.
Daurawa zan bi. To mana ai an kai isani na ce ƙwarai, amma sai aka ce sai nan wurin. Na ce isanin da zan masu shi ne in Allah ya azurta ni na fi su ƙarfi sai in taimaka masu, in sun fi ni su ma su taimaka masu. Yanzu haka a unguwar kowa ya sani in zan auren Aminu ya manta nake da wai an sa rana. An sa rana manta nake. Ba Aminu Ba da yake damu.
Abin da ke damu.
Yanzu an auren sun fi takwas a irin wannan tsarin.
Jama'a, Allah ya ƙara ma rayuwar baba albarka. Allah ya yawaita mana irinsu. Kaga wata naɗe za ta yi madaurawa ƙarya.
Eh, wallahi. Ayya.
Mun gano wannan. Yanzu kaga da an ɗauki wannan tsarin, matasa za su zama cima zaune. Ka san kai za ka yi gado da katifa da mashimfiɗi da kujeru da kayan kicin da kaza. Za ka zauna kana hira a dandali. Za ka haɗa alaƙa ka da TikTok da rayuwanka. Na ruwanka da Facebook. Na ruwanka da wani za ka yi comment, za ka yi sharing, za ka yi wa, na ruwanka. Kai ka sa akwai aiki gagarumi a gaban ka. Ku gano wannan wulaƙanci ya kata a daina shi. Dan ni gan nike yi wanda zai aure yana jira a kawo shi waɗannan kayan azzalimi ne wannan. Kawai ka shafa ɗaki ka mai benci. Kai ka tausayi kuwa. Da kai da mace waye fi ƙarfi? Kawai ka ba su daki da wasu tsummo kara a cikin akwati. Shi kenan kawai a kawo maka mace da kayan miliyoyi ɗaki. Wannan abun ba daidai ba ne, ya kamata a gyara. Kuma duk wanda bai isa aure ba ya kamata ya yi aure ne. Ita mace kayan suwaye? Kayan masu kuɗi ne. Duk wanda bai da kuɗi shi kuma mai annabi ya ce ya azumi. Me kai da aka ce ke azumi, me haɗa ka da mata? Me haɗa ka da su? Sai aka sai ce ban ja aya ba, amma su tabda gobe amwalukum tana nan fa, ko tabda gobe ta nan. Ai in ka iya ne sai ka ga mutane saƙon kawai. In baka iya ba Yanzu wa'azi in ni ci zan ta janyo ayoyi da hadisai, amma da awa 1 da rabi sai yawa uku.
Wannan natijar da muka samu yanzu.
Bari ku ji, ai maganan baba da maganganun ku biyu ba ƙaramin fa'idan tuwani ne da su. Da ma almisir ne wa'azi da zuku. Ina sa abin da za mu tsara. Kun gano wannan da kyau? Kun ga wannan matsalar da kamata mu barta. Za mu ɗauki mataki. Mu ko an tarbiyyance mu ne matsala yanzu maganinta yanzu. Sha yanzu magani yanzu. Lokacin da muka fara magana da malam za mu zo nan, wallahi al'azim da ba zan zo ba ko ƙarara nan take zan gaya mashi kai ni ban zo. Kai mu bi gaza da dan gani ido mu bi hana mu ciki. Ban ni ba taɓa ganin shi ba, a waya ne magana. Amma na ce ba matsala za mu zo. Ka kira ni ban san adadi ba. Kai sharhi kai bayan ce malam za mu zo. Ka gani musamman da na zo kuma na ga ka san mutu, kuma na zo na ga mutanen alherin da ke wajen, to darajar ku ya ƙara ƙaruwa a wajen ku. Abin da nake so mu ga aiki a aikace. Allah ya taimake ku da malamai. Ai ina ganin malaman da kuke da su waɗannan, in kuka riƙe su ku, na rantse da Allah ko Zariya da Kano ba su fi ku dacewa. Wallahi na yi mamaki ya aka yi malaman nan suka zauna a wajen. Tun daga firi huɗu ba da nake jiwa daga masauki, na ce, "Ah, waye wannan?" Wannan wa'azin ya fi kama da a Zariya ake yi. Na ce, me kawo wannan wa'azin Abuja? Me kawo shi Abuja? Sai daga bayan gane ashe duk haka kuke. To Allah ya muku albarka.
A don Allah yan uwa a yau, kamar yadda malam ya faɗa, ba zafi ba ne ba. Idan ɗaliban ilimi suna da buƙatar samina ƙarin alhairi ne malam zai. Sai a tsara a bisa ga yadda ya dace. Sannan wa'azoji irin waɗannan, saƙuka irin waɗannan, ni na san muna da buƙata da su fiye da samina, shi yasa na fara tsara wannan. Kuma zan ci gaba da tsara wannan ko kowa bai yi magana ba. Amma samina sai an samu ɗaliban ilimin su zo su same ni mu zauna mu tsara sannan in nemi malam. Yadda ya yi wannan magana, wallahi azim, shekara 10 da ta wuce, shekara 10 da ta wuce, Bin Usman yana neman mu tsara mishi irin wannan samina a nan gari. Malam Musa Yusuf Asadu Sunna ya nemi mu tsara mishi irin wannan a gari, amma ina masu yin wannan wa'azin da aka yi yanzu, Allah ya ƙara mishi albarka. Ya yi tasiri matuƙa, mun fahimci haka. Kuma su kansu matasan mun fahimci su ba da ɗaliban ilimin, Allah ya ƙara mana da albarka. Saboda haka yanzu za a kira sallah, kowa ya sani ba a yi sallah ba, za a yi sallah insha Allah. Mai buƙatar ya canza alwala ya ce yanzu za a yi sallah insha Allah. Za a yi kira sallah.